Muka isa can Madina, sai wurin 'yan immigration da suka saka fingerprint ina, wato suka ɗauki hoton hannuna, sai wani abu ya fito musu a kwamfuta cewa akwai wani umarni wanda yake wasu gane ba, har sai da suka nemi babban ma'aikaci ya ɗauki wannan passport ɗina ya je ya nemi bayani daga masu hukuncin ƙasan. Saboda haka na zauna wajen awa ɗaya, awa ɗaya da rabi haka suna ta bincike, wanda suka ce an ba su umarni daga sama.
Wallahi in ƙasar da ta ci gaba ne, wallahi alhazan ƙasar ba za su tafi aikin hajji ba. Wallahi gaba ɗayansu waɗanda suka rage ba su je ba, in wata ƙasar ne, wallahi dalilin wulaƙancin da aka yi Dr. Ahmad, wallahi ba su ba.
Ustaz Alkali Abubakar Salihu Zaria ya yi tsokaci game da dakatar da Dr. Ahmad Gumi shiga ƙasar Saudiya domin gudanar da aikin hajji, inda ya nasa jawabai kamar haka.
Wallahi in ƙasar da ta ci gaba ne, wallahi alhazan ƙasar ba za su tafi aikin hajji ba. Wallahi gaba ɗayansu waɗanda suka rage ba su je ba, in wata ƙasar ne, wallahi dalilin wulaƙancin da aka yi Dr. Ahmad, wallahi ba su ba. Ba ga Dr. Ahmad Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ba, da aka shirin wulaƙanta shi, aka shirya wulaƙanta mu, aka shirya wulaƙanta 'yan Najeriya, domin ba ga Dr. Ahmad Gumi aka ci mutunci ba. Eh, an ci mutuncin mu ne gaba ɗaya. Duk wani musulmi da ke Najeriya an ci mutuncinsa, kuma an wulaƙanta gwamnatin Muslim Muslim ticket. Wallahi tallahi an wulaƙanta ta. A yau za ce a gwamnatin ku ana wulaƙanta malamai da musulman ƙasa? Wannan bayan Allah da kake gani ba, sai da aka anshi passport ɗinsa, ba uban da ya isa ya shiga garin Makka sai an yi masa visa. Me visa? Yarjejeniya, ƙasar ta yadda ka shigo mata ƙasa. An cika sharaɗi, an sa ranar tashi, ya hau jirgi. A tun kafin ya tafi, me ya kamata? Wane ba zai zo mana ƙasa ba, wane ba zai shigo mana ƙasa ba, tun wurin biza kaga ba wanda zai ci. Malamai dubu nawa ne ba su tafi aikin hajji ba? Wani ya ji? Amma mutum sai da ya sallama da iyalansa, ya sallama da ɗalibansa, ya rufe majalis ɗin karatunsa kaf, ya rufe, ya hau jirgi, awa 6 kana tafi a sama, sai da ka isa a ce wai ka dawo ba za ka shiga ƙasa ba.
Cin mutunci ne.
Akwai wulaƙanci da wuce wannan? Kuma kwanan nan Trump, shugaban ƙasar Amerika, kafiri, ya tafi ƙasar waɗanda almagaduba alaihim, Allah ya fushi da su, kuma wani dalila, kuma batacce hallakakke, babu inda ba a zagaya da shi ba Trump. Kuma duk iyayyarka da Dr. Ahmad Gumi, kai ƙasar baka isa ka jingina shi da Trump ba. Wannan ko uwarka kake bauta mawa ba Allah ba, baka isa ka jingina Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi da Trump ba. Wannan wulakanci ne. Duk bala'in ka sai ka yarda cewa dokta musulmi ne, Trump kafiri ne, kuma har abada ba za su daidaita ba. Allah ya ce: a fa naj'alul muslimina
أفنجعل المسلمين كالمجرمين.
Allah ya ce yanzu za mu daidaita Dr. Ahmad da Trump? A fa naj'alul muslimina, yanzu za mu sanya musulmai kal mujrimina, kamar yan iska irin su Trump? Allah ya ce me?
ما لكم كيف تحكمون.
Allah ya ce malakum, me ya same ku? Kai ba ta ku ya kuke irin wannan hukuncin? Haba maka, haba wakilanmu na Maka, ana rama am naj'alul ladina amanu wa amilus salihati kal mufsidina fil ardi am naj'alul muttaqina kal fujjar.
الصالحات كالمفسدين في الأرض أم نجعل المتقين كالفجار.
Am naj'alul ladina amanu wa amilus salihati, yanzu za mu sanya waɗanda suka yi imani suka aikata ayyuka na ƙwarai kal mufsidina fil ardi, kamar yan iska mujrimai a bayan ƙasa, am naj'alul muttaqina kal fujjar, ko za mu sanya masu 'Yan iska su yi da am naj'alul muttaqina, ko za mu sanya masu tsoron Allah kal fujjar su daidai da 'yan iska? A bar Trump ya shiga garin Makka wanda haramun ne kafiri ya shiga, Allah ya haramta, amma shi da ke shugaba ne na 'yan iska 'yan uwan shi, an bar shi ya shiga. Malamin addini an wulaƙanta shi. Oh, sai Najeriya suna dariya, ai ba don aka wulaƙanta ba, duka mu ne aka wulaƙanta mu. Wallahi in ƙasar da ta ci gaba ne, wallahi alhazan ƙasar ba za su tafi aikin hajji ba. Wallahi gaba ɗayan su waɗanda suka rage ba su je ba, in wata ƙasar ne, wallahi dalilin wulakancin da aka yi Dr. Ahmad, wallahi ba su ba. Shugaban ƙasa ta ce a dakata haka, sai an zauna. Saboda haka shi Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi, wannan abin wallahi ɗaukaka ce aka yi shi. Ai ka kai, ai ka kai, ai ka kai. Garin da aka sauka da Alƙur'ani a ce ba za ka shiga ba, ai ka ga tarihi wallahi. Saboda haka Dokta, alhamdulillah, Allah ya sa ya taɓa yin aikin hajji, ba shi ne na farko ba. Kuma wanda ya fi dokta ilimi, wanda ya fi dokta suna, wanda ya fi dokta daraja, ya mutu bai taɓa yin aikin hajji ba. Sheikh Usman bin Fodio har ya mutu bai taɓa zuwa aikin hajji ba, Allah bai kira shi ba. Kuma idan ka je masallaci Annabi za ka ga littattafan ɗan Fodiyo.
Wato an nemi in shiga cikin ƙungiya na malamai wanda za su je hajji na wannan shekara domin yi wa mahajjata wato a musu wa'azi, kuma a ansa musu fatawoyi da tambayoyin da za su yi game da aikin hajji. Kuma an ba da visa ɗin nan. To ko da muka isa can Madina, sai wurin 'yan immigration da suka saka fingerprint ina, wato suka ɗauki hoton hannuna, sai wani abu ya fito musu a kwamfuta cewa akwai wani umarni wanda yake ba su gane ba, har sai da suka nemi babban ma'aikaci ya ɗauki wannan passport ɗina ya je ya nemi bayani daga masu hukuncin ƙasan. Saboda haka na zauna wajen awa ɗaya, awa ɗaya da rabi haka suna ta bincike, wanda suka ce an ba su umarni daga sama. To akwai wanda muka zo da su wanda suka wuce su ma daga can ta hanyar wayanda suka sani, suna ta ƙoƙarin sanin cewa menene sababi, me yasa aka hana ni shiga. Ba wani dalili da aka bayar sai dai cewa umarni ya zo daga sama cewa kada a bar ni in shiga cikin Saudi Arabia. Wannan ba wai karo na farko ne da nake shiga ba. Na je umra shekara 2020, kuma duk wata matsala da na samu a baya ba ta da wani alaƙa da shi. Wannan wata sabuwar wani salo ne wanda ya zo, wanda muka ji kuma ba ni kaɗai ba, malamai a duniya da yawa waɗanda ra'ayinsu na siyasa game da abin da ƙasar Saudi Arabia da waɗansu ƙasashen Larabawa suke takawa, har dai game da abin da yake faruwa daga Falastinawa. To wanda duk ya yi irin maganan nan, mun san irin wannan ƙasashe, mutanen ƙasa da malamansu ba su da baki. Sai zama mu wajibi ne gare mu mu yi ma mutane bayani hukuncin Allah cikin wannan abun da kuma hukuncin dokar duniya, cewa abubuwan nan da ke faruwa bai kamata ba. Ba wai tare da musgunawa ko wulaƙanta wata hukuma ba, a'a, domin su gyara. To abin da ya faru babu wani abin damuwa gare shi, babu wani abun ga wasu mutane hankalin su ya tashi, abun da damuwa. Ai haka ɗin nan yafi ka faɗi gaskiya a ji ta, a san dalili da akan kowa ya shiru, ya zama cewa an durmuye gaba ɗaya, sai dai mu ta gunaguni a cikin gidajenmu ko in mun haɗu tsakaninmu. Na nemi in tambaye su, su ce a intazir, intazir, ka jira, ka jira, ka jira. To amma mutanen da ke can baya, har hukumar alhazai tamu ta aiko min da mutum wanda ya zo ya same ni ya zauna, shi ma suna can suna ta bincike, ana ƙoƙarin a san menene ya yi, me yasa, babu dalili. Kawai dai umarni daga sama, babu dalili. Kuma daga ƙarshe na gode Allah ma da bai ba su basiran bari na in shiga ba, domin za su iya barin ka ka shiga kuma su bi ka da sharri. Sai na ce alhamdulillahi rabbil alamin. Wallahi murna na yi, murna na yi. Kuma wayanda suke can ma da suka wuce daga cewa Ba mu san shi da wani laifi ba, an ce dai kawai kai shiga. Suka ce nan take bari bari to mun sai mishi tikiti na jirgi wanda ya fi kusa. Su ma suna fata fatan Allah Allah in bar wannan ƙasa. Suka sayar min, suka so min tikit na jirgin Turkiya. Saboda haka sai da muka je Istanbul sannan muka zagayo. Ana ƙwalla Allah in dai rabu da ƙasar nan in zo inda yake zan samu aminci a ƙasar mu, ƙasar da yake akwai 'yanci, ƙasar da yake ba iya danniya irin danniya da ake a can. Mutum na iya faɗan abin da yake so, matukan dai ba na kiran zuwa mutane rarrabuwa ba da fasadi da wani abu, wannan halal ne.
Shin ka yi mamaki lokacin abin nan da ya faru? Ya ka ji a ranka? Wani irin abin ya baka mamaki ko kuma bai zo maka da mamaki ba?
A na ɗauka ya ba wata matsala, tunda ni na san ban da wata matsala da su. Wanda abin da ya faru a da ya wuce, na shiga na yi umra ba komai. Saboda haka kuma sun bani visa a embassy sun, na ɗauka babu komai. To amma kuma na san dai duk da haka ba sa son suka ko yaya yake.
Dakta, idan yanzu aka ce an warware matsalar, komai ya koma daidai, shin za ka koma ka ci gaba da aikin hajjin ka shekaru masu zuwa da umara da kuma?
Eh, ai daman wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a sulhu da ya na Hudaybiya, da aka yi sulhun Hudaybiya suka hana shi shiga Makka. Da aka yi sulhu suka karya sulhu, sai Allah ya buɗe mishi Makka. Mu abin da muke fata, Allah zai buɗe garin Makka ga dukkan malamai masu faɗan gaskiya a duniya wanda aka kulle musu wannan gari. Allah zai kawo wuri insha Allah. Mutane su yi hankuri kuma su ci gaba da addu'a. Ba ma son garin Makka ya ɓaci, ba ma son mutanen jama'an Makka su ɓaci, domin sun tsare shekaru bayan shekaru, ƙarni bayan ƙarni, sun tsare addinin nan.
Shin za mu iya cewa ka taɓa yin nadamar irin maganganun da kake yi dangane da abin da ke faruwa a ƙasashen gabas?
Yanzu in ka ce qul huwallahu ahad, inda ake cewa akwai alloli da yawa, za ka yi nadama? Ai ba za ka yi nadama. Ni ba ina faɗan abin da Allah ya faɗa ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Ba ina faɗa ba ne wai don son raina ko ina so, ba na so, amma ya zama dole ne. Da kuma akwai malaman da suke ƙasashen suna iya magana, ni za sai in shiru na.
A ƙarshe sai mu ce Allah subhanahu wa ta'ala ya kyauta. Masu kallo da sauraro, kada ku manta, idan wannan ne karan ku na farko zuwa wannan tasha mai albarka mai suna Rigasa TV News, ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.